A labari ne da ɗumi-ɗumi yau ran Malam Hassan ya fusata akan yadda waɗanda ba su kai ba, ba su kai kuma matsayi ba suke ganin General Tchiani kai tsaye, especially mawaƙa da 'yan fim. Inda Malam Hassan ya ja hankalin masu tsaron shugaban ƙasa da kuma na kusa-kusa da shi, a inda yake cewa sauran ƙasashe ba haka suke yi ba. Yanzu ka zo ka duba Najeriya da sauran wurare, ba za ka ga gwamna ba ma a kai tsaye, amma sai ka ga Nijar wai daga mutum ya zo sai a kai shi wajen shugaban ƙasa. To yana kira ne da jan kunne akan cewa wannan abin da ake yi ƙasƙanci ne ga ƙasar Nijar, kuma su ne suke jawo wa ƙasar Nijar naƙasu a rayuwa. A ce wai sai ka ga ɗan fim wanda bai kai ba, bai kai matsayi ba, ya zo direct an ɗauke shi an kai shi wajen Prime Minister ko shugaban ƙasa. Wannan ba daidai ba ne. Ko kuma ka ga wani mawaƙi shi ma wanda bai kai ba, wai an ɗauke shi an kai shi wajen shugaban ƙasa, ka ga sun yi hoto, ka ga wannan mawaƙin da bai kai ba yana ta yaɗa hotuna da shi da shugaban ƙasa. Shi yasa har gobe ake raina mu, in ji Malam Hassan. So menene shawarar ku akan wannan batu na Malam Hassan? Ku rubuta mana comment a ƙasa, ku rubuta mana shawarwarin ku saboda mu san abubuwan da yake cikin ra'ayoyinku. Ku yi mana share saboda waɗanda ba su samu wannan labari ba su samu da ɗumi-ɗumi. Mutanenmu na Nijar da suke ƙasashen waje da sauran ƙasashen yammacin Afirka da ko'ina, ku yi share saboda su samu wannan labari. Ku ba mu comment ɗinku a ƙasa. Yawanci muna gaya muku sai kun mana subscribe. AMD TV Hausa ta ku ce take kawo muku wannan labari na Malam Hassan.